A madadin wannan kwamiti, ina miƙa godiya ta ga babanmu Sanata Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko akan karimcin da yake muna, musamman a iyalan sarkin malamai Sheikh Buhari Siriddawa. A wannan karimcin da ya kai muna da riƙo na amana, zamantakewar su da Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa zama ne na amana, zama na karimci, kuma zamana na tare. Muna fatar wannan tare Allah shi barta, Allah shi tara su har a ranar lahira a cikin aljanna firdausi. Sunana Alhaji Murtala Siriddawa, ciyaman na kwamitin Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa. Wannan kwamiti mai suna Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa Contact and APC Campaign Committee, kwamiti wanda ya gudanar da tuntuɓar jama'a da kuma ainihin fahimtar su akan jam'iyyar APC. Alhamdulillahi, dukkan abubuwan da muka gudanar an samu nasara. Daga haka, a madadin wannan kwamiti, ina miƙa godiya ta ga babanmu Sanata Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko akan karimcin da yake muna, musamman a iyalan sarkin malamai Sheikh Buhari Siriddawa. A wannan karimcin da ya kai muna da riƙo na amana, zamantakewar su da Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa zama ne na amana, zama na karimci, kuma zamana na tare. Muna fatar wannan tare Allah shi barta, Allah shi tara su har a ranar lahira a cikin aljanna firdausi. A bayan wannan, muna godiya ƙwarai da gaske ga shi Sanata Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, babban jigo a arewacin Najeriya, da irin karimcin da ya muna ta hanyar zaɓen muna mai girma gwamna, kuma wadda yake dukkan soyayyar da muke yi ga mai girma gwamna sila ta wadda ta ɗauki asuli ta daga gare shi. Kuma wannan sila, sila mai kyawu, domin abin da ya aza mu gare shi, to alhamdulillahi an samu nasarori ƙwarai da gaske kuma an ga ci gaba. Muna fatar wannan tare tashi da Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa, Allah ya tabbatar sheta, Allah shi ƙara ƙarfafa ta, kuma muna godiya ƙwarai gare shi akan kulawa da yake muna. Bayan wannan, muna godiya kuma ga mai girma gwamnan jihar Sokoto akan karimcin da girmamawa da kuma irin abubuwa da yake faɗi tashi game da Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa na karimci da ƙoƙarin da yake yi. Muna godiya ga wannan ƙwarai da gaske, domin alhamdulillahi gaskiya mun gani mun sani cewa tarin mai girma Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa da mai girma gwamna, to tare ce mai kyau wanda ya haɗuwa ta haɗi mai kyau, wanda babanmu a sanadin wannan babanmu Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko wannan abin ya haɗu. Bayan wannan kuma muna ƙara jaddada godiyanmu ga shi ainihi mai gidanmu Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa a madadin wannan kwamiti Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa Contact and APC Campaign Committee. Muna ƙara jaddada godiyanmu ƙwarai da gaske akan faɗi tashi da yake yi saboda mu na ƙoƙarin cewa ya sanar da jama'a da mutane da kuma har mai girma gwamna akan irin ƙoƙarin da muke yi gwargwado na ayyukan da muke yi. Saboda hakan ga muna ƙara godiya gare shi ƙwarai da gaske, kuma abin da ya aza mu bisa gare shi na tuntuɓa da jama'a kuma aka yi nasara. To alhamdulillahi, wannan zaɓen da mun kai ba mu yi zaɓen tumun dare ba, domin alhamdulillahi mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi muna buƙatar da muke so, domin an haskaka gari, an gyara gari, an kyautata gari. Bayan haka an samar da lafiya, an samar da ilimi, an samar da lafiya kuma an samar da ilimi. Kuma bayan haka ga tsaro da sauran dai dukan abubuwan da suka gudana. Ga taimaka ma addini, domin an kyautata muna masallatin ne, ai muna hanyoyi, kuma an taimaka ma malaman addini. Muna fatar abubuwan da yake shiryawa na alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara tabbatar shi. Mai girma mai gidanmu Alhaji Yahaya Buhari Siriddawa, muna godiya ƙwarai gare shi akan ƙarfafawa da yake muna. Wannan ƙarfafawa da yake muna, duk abin da muka to muka ce ga abin da wasu jama'a suke buƙata.
Zai ɗauka shi basuwa. To alhamdulillah, da wannan kuma Allah ya sa duk abubuwan da muka yi muka samu nasara. Da taimakon da yake muna a haliyar yanzu, ya yana gudanar da taimako kashi-kashi, kowane ɓangare. To wanda ya zo zuwa gare mu nake magana, insha Allah, alhamdulillah, ya ba mu kuɗi naira miliyan 5 akan wannan, a wannan kwamiti namu, naira miliyan 5, wanda kowane ɗaya daga cikin 'yan kwamiti zai samu abin ƙwarai, kuma ya ce a je a yi harkar azumi game da su.